Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Matsawa kusa da shi ta yi da niyyar buɗe baki ta yi magana, amma sam sai ta kasa saboda yanayin da ya mata. Ya tsura mata ido, fuskarsa ba alaman dariya. Take ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Barka da shigowa." A sanyaye bai ansa ba ya ce, "I heard everything, Nawal. Ba sai kin bi da ni ta wannan hanya ba. Zuwa ne ba za ki yi ba. Kuma I prohibit you ki tura ma wata kuɗi daga gidan nan." Cikin mamaki ta ɗago kanta da sauri ta ce, "Shamir, kai kake faɗan haka? Kar ka manta fa, ‘yar uwata ce Unaisa. Ka ce ka ji komai da Mufi ta faɗa min yanzu. Don Allah ba ka ji tausayi a ranka ba? Haba Hubbi, this is not like you." Hannunta kawai ya sauke kan nashi, ya juya ya fice a gidan gaba ɗaya ya bar ta. Sosai abin ya dame ta, amma ita ta tabbatar ma Shamir yana da labarin komai ne, tunda shi ya sa kwata-kwata Unaisa ta tsane sa a rai. Daɗin daɗawa, Baba yana yawan bayyana ma Shamir baƙin cikin da yake shiga ta dalilin Unaisa. Duk da haka Nawal ba ta ga abun tashin hankali ba a ciki ba, tunda abun da ya faru ya riga ya faru. Da wannan tunanin ta ɗauko jakarta ta nufi waje fi ta tuƙo kanta zuwa bank. Nan ma ta ma Mufi transfer ɗin kuɗi, adadin kuɗin Najeriya ya kama ₦500,000. Godiya Mufi take yi sosai har da kuka. Tare da ɓata lokaci ba ta biya kuɗin magani da treatment da aka fara mata cikin kulawa na Unaisa. Da wannan kuɗin Mufi take lailaya su suke treatment, sannan ta samu ta biya bashukan da ake bin su. Zuciyarta na da ta shiga gida, ganin motarsa a parking space, zaune tarar da shi yana wasa da Maruf. Sun ta shigo tare da sallama za ta wuce ɗakinta. Bai ce uffam ba illa "Ina kika fito?" Ya ce kamar yadda ya tambaye ta. Ɗan juyowa ta yi a lalace ta ce, "Na je bank ne." Tashi ya yi tsaye ya ƙaraso wajenta, fuskar nan a ɗaure. "Me kika je yi a banki, Nawal?" Shiru ta bata ce komai ba, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sai dai ya maimaita mata magana cikin tsawa kafin ta ce, "Wallahi ba zan iya. Shan Unaisa za ta mutu in ban taimake ta ba. Ya kake so na yi? Ya nake so ki yi? Wato ni da nace kar ki fita wannan sha'anin, ban san me yasa kika shiga ba. Haba Nawal." Cikin sauri ta kaɗa kanta alamar a'a. "Ba komai, ka yi haƙuri. Duk abin da kake so, duk abin da kike so ki faɗa. Menene?" Kuka ta fashe da shi. Tanke hannunsa ya yi da kuma ta riƙe ƙafansa tana rusa kuka mai ban tausayi. "Ka yi haƙuri Hubbi, na yi kuskure, don Allah ka yafe min." Sosai kukan nata yake kashe masa jiki, amma ya zama masa dole ya bi umarnin Baba, sannan ya zama dole ne ita ma ta bi umarnin Baba. Kamar mai jin ta haka ya fizge jikinsa ya fita ya bar ta a wajen. Kuka sosai sosai take yi, don tun da suke da shi bai taɓa ɓata rai irin na wannan rana ba. Haka rayuwa ta ci gaba wa Nawal a gidan, don Shamir ya ƙi jinin ta ambato masa sunan Unaisa, wani abun ma da ya shafe ta gaba ɗaya. Har yanzu ya zama ya haramta mata kira in dai international call ne. Gashi sam ya ƙi faɗa mata cewa umarnin Baba ne kan cewa kar su taimaka wa Unaisa, a bar ta ɗanɗana wahalar rayuwa, ƙila za ta fahimci cewa ta yi kuskure. A asibiti kuwa Mufi tana iya ƙoƙarinta ta ga an ba Unaisa kulawa, amma ina, jikin Unaisa sai daɗa ragwaɓewa yake yi, yau sauƙi gobe akasin haka, kamar za ta mutu. Wannan kenan. Wani babban likita ne ya zo ya aiwatar da bincikensa a kanta, ko ina sai da ya gwada a jikinta.
Nan ya sanar da Mufi cewa Unaisa tana buƙatan theater heart, zuciyanta na bugawa da sauri da sauri, dole za a yi mata operation, in ba haka ba komai kulawan da za a bata na banza ne, ba zai hana in ya buga lokaci ɗaya ta mutu ba. Hankalin Mufi sosai ya tashi ganin kuɗin operation ɗin ya kai 3 million and half. Gashi layi da take kiran Nawal ɗin da shi ma ba ta samun ta kwana biyu. Email ta aika mata da shi na voice. Sannan ta tattara ina da ina ta ta bar Unaisa kwance a gadon asibiti ya ta kama gabanta wannan kenan. Ranar da daddare Nawal ta ɗauko masa favorite drink ɗinsa za ta kai masa. Sun kai kusan minti 40 suna waya da Baba kafin ya ajiye wayar ya jawo ta jikinsa. A hankali ya soma rarrashinta, da ƙyar ta tsagaita kukan nata, ta lame a jikinsa yana bubbuga bayanta a hankali. Bayan mintuna kaɗan ta yi lumui, sai sauƙe numfashi take yi. Dogon ɗago fuskanta ya yi ya ce, "To mu je mu yi wanka mu kwanta, yanzu kam bana son kukan nan haka, kin ji?" Gyaɗa kanta kawai ta yi, bai bata ta taka da ƙafanta ba, ya ɗauke ta cak har zuwa ɗakinsa. Bai cire ta ko ina ba sai bathroom. Nan suka yi wanka suka cire suka wankansu cike da ƙauna. Haka ya dinga lallaɓa ta har suka yi baccinsu. Ƙarfe 1 na safe da safe suka bar Germany, don kafin ta tashi ya kammala komai game da tafiyarsu, hatta Maruf ya shirya sa tsaf. Bayan kimanin awa 6 suka iso Najeriya, misalin 1 na rana kenan wannan kenan. Abuja suka sauka, don haka ya ƙara bashi damar ziyartar Unaisa kai tsaye tare da Nawal wannan kenan. In banda Nawal ɗin da take ta faman gabga ihu a cikin mota, ba abin da take. Shi ma gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi sosai yadda ya ganta a wulaƙance. Da ƙyar take iya buɗe bakinta take kallon su a hankali hankali. Hawayenta kacal ya iya isa ya isa ma mutum duk wanda ya kalle ta cewa tana cikin wani mugun hali. In banda sannu sannu ba abin da yake jera mata. Fita Shamir ya barta da Nawal, ya nufi wajen dokta don shirya ta duk wani abun da ya kamata. Da ƙyar muryanta ya fito riƙe da hannun juna ta ce, "Nawal, kar ki bar ni in mutu a haka ‘yar uwata, na shiga uku Nawal, in na mutu wuta zan shiga." Karkaɗa kai Nawal ta shiga idonta cike da hawaye ɗaya na bin ɗaya ta ce, "Ba za ki mutu ba Una. I am here, za ki tashi." "Ta yaya zan tashi Nawal? Kar na ce za ki saɓa mijinki don ki bani lafiyan da nake buƙata. Ina sane da Baba da Umma sun cire hannunsu a kaina kuma sun dakatar da Shamir wajen taimaka min, ko da shi ne ko da shi ke ba lafiya. Kaf ɗinsu nan ba wanda ban tarwatsa masa mutuncinsa ba. Na azabtar da Shamir a lokacin da yake neman rufa min asiri so tsakanin shi da Allah. Baba da Umma kuma na tona musu asiri, na zubar musu da mutunci, na haihu a gidansu ba tare da aure ba. Bayan haka ke ma shaida ce, na ƙi musu biyayya ko kaɗan a rayuwata." Shiru ta yi tana kallon Unaisa gwanin tausayi ta ce mata, "A'a Unaisa, ki daina faɗan haka, ke amana ce a wajen su.
Ba yadda za mu sa ido mu ganki cikin wannan hali. Ɗan dariyan takaici Unaisa ta yi ta ce, "Nawal, wani amana kike faɗa bayan na ci amanar Ubangiji na? Ko sallah ba na yi sai ta kama dole, ballantana wasu abubuwan da ya shafi addini. Na shiga uku Nawal, da wanne zan ji ne?" Kwantar da hankalinki Una, as long ba na nufin ki fitar da rai ba ne. Ƙofar yafiyar Ubangiji a buɗe yake, ki daure ki ci gaba da tsarkake zuciyanki da kalmar astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafin ki manta ko ki manta ayoyi daban-daban Alƙur'ani. Allah ya gaya mana shine mai rahama, mai jin ƙai, mai kuma tausayi a saman komai. Kina da daman ki gyara rayuwanki, kin ji Unaisa? Bata ko ansa ba likitoci suka shigo su huɗu tare da nurse guda biyu. Nan aka shirya ta aka yi operation room da ita. Suna zaune a waiting room har ta cika awa 1.5 a ciki. Bayan an kammala komai, Dakta suka tabbatar musu da cewa komai ya wuce, yanzu magani kawai za ta dage da sha, sannan ta guji jefa kanta cikin wani yanayi mara misali. A hankali a hankali. Godiya sosai suka yi masu. A wajajen ƙarfe 5:45 PM suka bar asibitin zuwa gidansu na Abuja kafin Unaisa ta farfaɗo. Duk yadda Nawal ta so ta gode masa akan hakan da ya yi, ya ƙi bata fuska, don dolenta ta haƙura ta ƙyale sa. Don ranar ji yake a shagwaɓe yake jin kansa. Bai ma barta ta koyi motsin kirki ba, tana laɓe a jikin shi. Waya suka yi dukansu da Umma Fatsuma da Baba, suka sanar musu an samu nasara na aikin Unaisa kafin duka su kwanta bacci. Rungume da matarsa da ɗansa. Da safe ƙarfe 9 suka fara shiri da ƙyar, don kuwa Shamir ya fi son kwanciyar aure da safe. Abun har ya fara zame mata jiki, ta saba da haka ita ma. Suna kammala shiri suka nufi asibiti da Unaisa take. Alhamdulillah, zaune suka tarar da ita ana bata Lipton zalla. Duk da yadda ta canja kamanni, ba za ka sa murmushin takaici a kan fuskanta ba. Tana yin su jifa-jifa. Ɗan hira kaɗan suka yi inda ta fara ƙoƙarin tsugunawa har ƙasa ta gaida Shamir ta bashi haƙuri. Ita kanta ta san bata yi adalci ba, zuciyanta na faman jin wani iri. Makauniyar hanyar da take bi don cimma burin rayuwanta ya ji ya kulle mata a hanya, inda ta san cewa rayuwa bai da tabbas. "No, kar ki sauka ƙasa Unaisa," ya faɗa yana maida ta kan gadon. "Ki zauna, ni bana buƙatar wani haƙurinki. Kawai ki gode ma Allah, sannan ki ji tsoron Allah. Allah ya mana gabaki ɗaya." Share hawayenta dai tana daɗa kallon su yadda suka mannu da junansu, ga kuma ɗansu a tsakiyarsu gwanin ban sha'awa. Ba su fi awa 4 ba da barin asibiti suka iso Kaduna dukansu. Kunya ne ya kama zuciyarta ta cunkushe, take jin wani abu a cikin ranta. Wannan kenan. Ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 saura, kowa na zaune, Shamir na ƙoƙarin sanar da su cewa zai koma Germany ranar Sunday. Saɗaf saɗaf ta shigo ta rakuɓe a gefe. Kallon kowa ya ɗan bita da shi, musamman mahaifiyar Nawal da abun ya fi damunta a zuciya. Kanta sunkuye ta ci gaba da ba su haƙuri, kusan kowa sanda ta sa shi kuka a wajen. Da lallami Umma Nawal ta shiga ɗaki. Kowa na mata fatan alkhairi. Haka rayuwa ta ci gaba da musu. Nawal sun koma Germany. Har gida ta sa aka yiwo mata malami yana koya mata karatun Alkur'ani mai girma, abubuwan da bata sani ba na ibada yake sanar da ita. Lokaci-lokaci sukan yi waya da Shamir, har kuɗi sukan tura mata. Yau wata 6 rabuwansu da Mufi, tun tana kwance a sabon Sabon wayar da Nawal ta bata ne take ganin tallan neman agaji na kuɗin aikin gaggawa wa iyayen Mufi. Suna neman taimako duk wani kafafen sada zumunta na social media yana yawo bisa lalura na yayewar ta. Ƙashinta ne wajen yin jima'i ya goce, gashi dai tana faman neman taimako, gashi ba control, gaba ɗaya Mufi wari take, gashi ba wanda yake iya zuwa kusa da ita, ballantana ta ɗan ji sauƙi a cikin ranta. Hawayen da ya soma gangarowa ne ta sa hannu tana share su. Tana cewa, "Mufi kenan, ba ni kaɗai ba ne a ce nake bi makauniyar hanya, gashi ke ma kina bi, gashi ibtila'in da kika faɗa a ciki. Allah dai ya fitar da ke, dan ni yanzu babu abun da zan miki illa addu'a. Yanzu rayuwata daban ce da naki." Kullum kwana tafiya yake, Unaisa kuwa yanzu ba ta iya zuwa ko ina, kullum tana gida. Tun ayyukan gida na bata wahala har ta zo ta saba da su cikin kuzari. Duk abin da ya faru da ita a rayuwa ta bar sa kan kamuwar Ubangiji ne, kama daga kan rasa Shamir na har abada a rayuwanta da kuma haɗuwanta da Khalid. Don haka ta cire komai a ranta, domin aikin gama ya riga ya gama. Duk sakamakon bin makauniyar hanyar ta ne ya ja mata haka. Mai da hankali ta yi kawai wajen koyon ilimin addini a wajen Malam Isa da ke zuwa gidan gida yake mata bita. Sosai take nadamar rayuwa, kullum in ta yi sallah da kuka take ƙarasawa. Dawowar su Nawal hutu ya sa ta samu ɗebe wankewa a wajenta. Cikin ikon Allah Shamir ya mata hanya ta samu aiki a nan Kaduna a wajen ma'aikatan Public and Marketing. Ba ta yi wata wata ba ta karɓe shi hakan, duk da ba field ɗinta ba ne, ta ci gaba da zuwa. Sai dai mutane jefa-jefa sukan jefa mata mugayen kalamai game da rayuwar da ta yi a baya. Wani wulaƙanci ta amsa, wani kuma ta share su ta tura musu aniyansu. A haka haka har shekaru 2 suka shuɗe. Ranar Sunday da yamma dawowar ta kenan daga Germany, don Nawal ta sake haihuwar 'yan biyu, ɗa namiji da kuma mace. Tun tana ƙarasowa take ganin fuskokinsu da ya sa ta jin bugun zuciya, ta yatsuna fuska kamar ba za ta ƙaraso ba, amma ba da ta iya hakan ta iso wajen. Har ƙasa ta tsuguna ta kwashi gaisuwa kafin nan ta wuce abunta. Cikin ranta tana cewa, me ya kawo Oga Muhammad kuma? Allah ya sa ba wani abun na yi ba. Iya sanin ta dai tun da kowa ya san me ya same ta yanzu, kwata-kwata bata cika wani farin jini a wajen jama'a ba. Ko shi Oga Muhammad ɗin ma ya sha mata wulaƙanci a wajen aikinsu. Bata fi minti 30 ba a ɗaki, Baba ya turo wai ta zo. Shigowar ta kenan nan ya fara bayyana mata abin da ya kawo Oga Muhammad ɗin, sannan ya bata dama ta je ta yi tunani a kai. Har ga Allah mamaki da farin ciki ne ya kama ta a zuciyarta, don kuwa kullum kullum addu'a take Ubangijin Allah ya kawo mata mijin aure saboda ta samu rufin asiri. Tun da labarin mutuwar Khalid da Saddam ya zo mata, take faman aiwatar da sadaka da addu'o'i na musamman domin samun sauyi mafi alkhairi daga Allah. Cikin ranta ta ce ko a mafarki in aka ce mutum kamar Muhammad zai zo neman aurenta a yanzu ba za ta yarda ba, don kuwa ko makaho ne ya shafa ya gani ya san cewa ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Umma ne ta katse mata tunanin nata da cewa, "Unaisa, lafiya kuwa na ga kina ta sambatu ke kaɗai?" Ɗan sauƙi ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Umma, ina tunanin maganan Baba ne game da Oga Muhammad." Gyara Umma Fatsuma ta yi ta ce, "Ina jin ki, me ya faru? Ba dai ki ce za ki aure mai mata ba ko?" Ɗan kallon Umma ta yi ta ce, "Umma, auren mai matan bai fi min rufin asiri a yanzu ba? Ko ba komai asiri na dai rufu. Kuma ni ban ga aibun auren mai mata ba." Fuskanta kamar mai shirin kuka. "Umma, ina ganin rufin asiri na kenan na auri Muhammad. Tunda dai na san inda a ce yana da matsala da Shamir ba zai kai ni aiki wurin su ba.
Ina ga da kamar hakan shine mafi alkhairi a gare ni. Shiru Umma ta yi a ranta tana daɗa gode ma Allah. Daman tambayar bai kai har zuciyanta ba, sanin halin nata ne da can ya sa Umma ta yi mata wannan tambayar da kuma daɗa bincika ra'ayinta. Wata 3 suka ɗauka suna daɗa fahimtar juna da Oga Muhammad. Sannu a hankali har Unaisa ta sace zuciyarsa. A yadda ya san tarihinta, haka shi ma ta san nashi, don kuwa Muhammad ma duniya ta ruɗa shi wajen amfani da kyan tsarin halittarsa, yana bin sugar mommy. Da ƙyar Allah ya shirye sa har iyayensa suka aura masa ‘'yar uwansa Maryam, ba don yana son ta ba, sai don su ƙara ajiye shi a gida. Haka rayuwa ta ci gaba musu. Kwance tashi su Shamir da Nawal suka iso Najeriya domin halartar ɗaurin auren Unaisa da Muhammad. Hidima sosai aka yi tamkar auren budurwa ɗanya shataf. Wata 2 suka ɗauka a wajen aiki hutu a gida. Bayan bikin suka koma Germany da yaransu. Gidanta mai kyau, tsari wanda ya ji komai da komai daidai gwargwado, ita kaɗai, don kuwa Muhammad bai yarda ya haɗa Unaisa da Maryam waje ɗaya ba gudun yau da gobe. Kafin a ce zagayowar shekara da wata 5 har Unaisa ta sambaɗo yarinyarta kyakkyawa farasol. A ranar ne take cin karo da labarin mutuwar shaƙiƙiyar ƙawarta Mufi. Sosai ta ji mutuwar har cikin zuciyarta don ya ɗaga mata tunani duk wani rayuwa da suka yi a baya, tare suka yi komai da komai. Mufi ƙawarta ce tamkar na jini. Cikin lallami da nasiha Muhammad ya janye mata tunanin Mufi a ranta. Ranar suna yarinya ta ci sunanta Nawal Muhammad Adam. Bayan shekara 7 gaba kuma Unaisa kamar ba ita ba, tsaban sauƙin kai da jajircewa kan aikinta, duk da ma lokacin aurenta kowane mutane sun sake da ita kamar ba ita ba. Tare da Muhammad suke meeting da wasu board of directors akan sabon kamfanin da ita ta sa Muhammad suka buɗe shi nasu na kansu. Cikin godiyan Allah suke zaman su, domin kuwa yanzu ba da wani buri a rayuwanta illa ta ga ta faranta ma Allah da kuma family ɗinta ba. Allah sarki rayuwa. Tamat billahi, tamat billahi. A nan littafi Makauniyar Hanya ya ƙare. Daga ni na gudan Bello, na gode sosai. Littafi Makauniyar Hanya ta ƙare, ta ƙare, sai dai kuma wani sabo daban. Na gode sosai, ni na gudan Bello.